ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك ربك عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Allah shi kanta.
Amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya haƙuri. Allah ya ji kanta. Allah ya ramshe shi.
Lafiya, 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 alhamdulillah.
Amin, amin. Allah ya ba da lafiya.
Mun gode.
Allah ya ba da lafiya.
Yawwa.
Lafiya.
Lafiya.
Ya haƙuri. Allah ya ji kanta. Sannu Sannu.
ba da haƙuri.
Kanwar wacce ta rasu ce.
Sarki.
Kanwata ce. Ita ke binta.
Allah. Sai Allah.
Ai an yi rashi.
Allah ya ji kanta.
An yi rashi.
Sai dai haƙuri.
Allah ya ji kan musulmi.
Sai haƙuri.
Yarinya kirki.
Allah ya ji kan musulmi.
Ga biyayya. Ga ƙoƙarin ibada. Wannan shine mijin nata.
To.
Eh.
Sani yaro. Ya haƙuri.
Kuma a hanyar ta tafiya Abuja, ta je Abuja ta gama abin da ke da jirgi ta tafi. To ta dawo ta biyo mota. To Allah Ubangiji dai ya kaddara ka sai ta faru. Tayar motar ta bindiga. Suka ringa juyawa, suka ringa juyawa, suka yi kaca-kaca. Kuma dama an dan samu matsala a tsakaninsu, yana ƙoƙarin mai da ita. Allah bai yi ba. Allah bai yi za ta mutu a gidansa.
Ya ƙare.
Eh, ba gidan za ta.
Dan ya mata saki ɗaya. Rak. Kuma ana ta ƙoƙarin yaya za a yi a samu a fahimci juna. To Allah bai sa kuma hakan ta faru ba. Saboda tsakanin sakin nasu ya kai wajen wata 7 ko 8.
Takwas kenan.
Sannu yaro. Sannu ka ji.
Har aike na kasuwa, na je na siyo turmi da taɓarya, duk ana so za a yi tariya a yi muna tamu ne, Allah yana tasa.
Addu'a za ka.
Sannu. Kai namiji kuma ka dinga wannan abu.
Kaina ba abin da zan ce saboda tana min biyayya. Ina ganin ƙoƙarinta ta yanayin yadda take girmama ni. Ita ce a ta farko. Ta kuma wannan da nuna ko ce.
Eh. Ita wannan.
Ita take binta.
Allah sarki.
Mun gode.
To Allah Za mu koma.
Mun gode. Madalla, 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 mu ma ai tashi za mu yi gaba ɗaya saboda dare yayi, sai a je a dan wannan. Mun gode fa. Mun gode, madalla. Allah ya saka. Madalla, Allah mai da ku lafiya. Allah mai da ku lafiya. Madalla, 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 madalla.
To Allah ƙara haƙuri.
Madalla, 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 madalla. Kai ma zaka je gidan ne? Eh, to goben Allah ya kai mu sai ka ko? Eh, yawwa. Yaya? Ina gani ya kamata a tura a so waɗannan raguwar kayayyakin abincin da za a yi amfani da su gobe.
To shi kenan. Dama ruwan ya ƙare.
Ruwan ya ƙare yaya.
Bara je sai a ɗebo.
To, eh, ka je ka ɗebo Allah.
Dan albarka. Maka albarka.
In ya so ranka da ka naɗe wannan sai ka shiga da shi ciki.
To, baba.
Madalla.
Salamu alaikum. Ya hujjaj.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Ya hujjaj. Ya al'amura. Ya al'amura. Ya aiki. Ya ofis. Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah Alhaji.
Masha Allah. Yace ko dai an ci nasara, aiki ya fada.
Yanzu a ce akan biyan bukatan rai ta salwanta. Alhaji Sani. Magana ta gaskiya, ni magana promotion na haƙura da shi.
Alhaji, ko ana tsayuwa dare ne?
A to tsayuwar dare kan ma yanzu ita na koma ma kawai.
To ai shi yasa aikin suka neme ka Alhaji ya fada can. Da kai ta samu ai sai suka shiga banza. Ai wannan kudiri ne da kai, kudiri da kai na neman kariya har aka hada da ita shi ka wannan abin ai. Ai da Allah ya sa ba mu haka tsayuwar daren da ba musamman ina abin zai tsaya maka ba.
Ni dai Alhaji Sani, akan rayukan al'umma ya ringa salwanta akan biyan bukatata, kamar yadda na ci maka na haƙura. Kai ni magana ta gaskiya ma transfer zan nema zuwa Kaduna.
To shi in ka bi ta ɓarawa ai sai ka bi ta mabi sawa Alhaji. Kuma dama shi lamari na rayuwa sai ka jajirce fa. Idan kuma tunda ka karaya kana ganin wannan shine mafita, To ai ina ga babu wani abu Alhaji. Dama kai ka nuna buƙatar ka da neman tallafin ka, shi yasa na ce bara mu shigo lamarin nan naka a taimaka maka domin samun biyan buƙata. Kuma shi kana nema ana neman ka, kana nema ana neman ka, wanda ya fi ƙarfin ka shi zai kare kai. Tunda dai ka ji ba za ka iya ba tafiya za ka to Alhaji sai in ce maka Allah sa Allah ba da zaman lafiya. Allah sa haka shine mafi alheri.
Amin ya rabbal alamin.
Allah sa haka shine mafi alheri.
Amin daraja annabi.
Amma maganar da nake gaya ma magana ta gaskiya Alhaji, ka jajirce da addu'a. Idan baka jajirce da addu'a ba to ƙarshe tun suna neman da wa kuke tafiya da wasu kuke tafiya neman ka suke tuna zai jefe ka ɓaram.
To wannan ai ya Allah sanu da ma ya zama dole. Ita ai addu'a wa kafsafin mu'min. Ba wani makami da mumini ya rage riƙe ƙamƙam fiye da addu'a.
Amma dai karaya karaya ai ba taka bace, wanda yake nema Alhaji abun nan ba sai an jajirce fa. Mutuwa fa kullum nafsin za'iqatul maut, kowa fa mutuwa zai Alhaji. Bara in gaya maka lokaci ne kawai Alhaji, in za ka tsaya ka bi duniyar nan a bi ta a ga yadda za a samu a kai ga gaci a ba, amma tun da ka ce Kaduna za ka Kaduna ma fa ko ina mutane na nan, ko ina mutu ba dan shayi na ne Alhaji.
Ai ma sun jamani ai yanayin da na shigo ne ma kwata kwata cewa ne kai kawo kayan shayin ba wallahi ba zan iya sha ba.
To ai ni daga gidan makoki nake ma Alhaji. Mutuwan nan kullum ai za mu je jana'iza da safe, mu je da rana, a je dubiya, dama muna yi mutuwa ai lokaci ɗaya ne. Ni na ga Alhaji bara mu wuce.
Sani ka san ai sila dama komai ka san da sila ne.
Wuce wallahi.
To na gode.
To Alhaji Allah ya kaddara saduwa.
Suka lafiya.
To ya magana Kaduna.
Kaduna kan Allah da canzan kuma transfer kenan.
Alhaji. Ni kana jiki na ya mutu wallahi Alhaji.
Suka lafiya.
Allah ya kaddara saduwa.
Na gode, amin amin.
Abun ba daɗi. Ba daɗi.
Mata. Sannu ko? Na gajiya.
Malam ya ka tsorata?
A ba komai. Bismillah, ina son ganki Allah. Na gajiya. Ya gida? Alhamdulillah. Da Allah a nan garin kike ne? To, na ne gidan naku kuma?
Nan baya.
Ban Allah. Ana ga gidajen a jere wajen guda biyu ne ko?
Da ka karya gida mai bakin gate.
Na ɗaya ne shi na ɗayan ko na biyu?
Shi ne na ɗaya.
Shi na ɗaya? To, masha Allah. Madalla. Dama kawai na ganki ne sai da kuma kin yi min kama da wata baiwa Allah da na sani.
Ai dama abin haka yake. Ka san duk inda ka je za ka ji an ce akwai wanda kuke kama.
Haka ne.
Maybe mu ne ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kin yi min kama da wata baiwa Allah sosai. Ba
To, ba ita bace ba.
Gaskiya ne. To da Allah idan ba za ki damu ba. Tunda kin kwatanta min gidan. Ina so zan bullo.
Why not? Ina maraba da kai.
To na gode. Insha Allah za ki gani.
Sai ka zo.
Na gode. Wai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mai iko. Wato dai ba dan baiwa Allah nan rasuwa ta ba, ba abin da zai hana ce wannan ita ce wallahi. Kai, Allah da iko yake. Allah mai yin yadda su. Allah ubangijin halitta. La ilaha illallah. Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai, na daɗe ban ga kama fa irin wannan ba. Kai, Allah mun gode ba.
Alhaji, duk da dai ba kai mana bayanin auren nan ba, sai dai labari kawai muka ji, shine muka ce bari mu taso ni da idan gari don mu zo mu taya ka murna.
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki. Wato ba wai nesa ce ta sa ban sanar da ku ala gafarta malam. Shu'ununnuka, abubuwa, shu'unai abubuwa sun yi mutane wa malam. Shi sa kawai ne muku afuwa.
Haba Alhaji Salisu, Meye amfanin zaman taron? Kuma ai zumunci a ƙafa yake. Ko ina ne, tunda akwai wayan nan sai ka buga waya a sanan mana, sai mu taso mu zo. Ko ba haka ba, idan gari?
Gaskiya ne, to ina neman afuwa. Ya kuka baro iyalan? Na gode fa.
Duk sauran jama'a su ne maka murna.
To na gode, bari na kira amarya. Sai ku ganta kuma sannan ta ɗan taho da abun sha, ka san an yi tafiya doguwa irin wannan. Na gode. Idan gari. Da wajen duniya. Sarkin gwagwarmaya. Amarya. Amarya.
Na'am.
Na yi baƙi, a taho musu da abin sha. Su su biyu ne. Yawa. Na yi baƙi mutum biyu, a taho musu da abin sha. Yawa. Amarya, amarya.
Ta ango.
Eh.
Mata suna ce amarsu ta Amarya ba kya laifi ko da kin kashe dan masu gida.
Eh. Anya ku ana gafarta mana wannan magana haka akwai gaskiya.
Ai haka ake wannan kirarin. Eh, ba ta laifi ai. Ko ta kashe dan masu gida ba za ta yi laifi ba. Jama'a ana na muna ta gwagwarmaya da su. Ga kuma goga idan gari.
Amu alaikum salam.
Salam. Wai me ke faruwa ne?
Ni dai ka yafe min.
Ban gane ba.
Idan gari baka gaya musu ba.
Bigan ba. Idan gari? Me faru ne?
Alhaji, ni ma sai dai ka yafe ni. An yi dai ba za a kuma ba. Mutuwa kuma an yi ta da gaske.
To.
Amma ba ita ba ce. Ko ba gaskiya.
Allahu akbar.
Ka yi haƙuri, Alhaji.
Tabbas.
Alhaji, ka yi haƙuri. Ka yafe min.
Yaƙi da zuciya na yi kar na yi aikin da na sani. Mu kula da rayuwa kar mi aikin rashin sani.
Yaƙi da zuciya ne kar na yi aikin da na sani. Mu kula da rayuwa kar mi aikin rashin sani. Yaƙi da zuciya ne kar na yi aikin da na sani. Mu kula da rayuwa kar mi aikin rashin sani.
Hali na rayuwa na sanya mutum cikin duhu. Aiki na zuciya ya sani sauka akan sahu. Na ɗauki kuskure daidai ne na shige duhu. Ashe kwa rayuwa na sanya mutum ya yauti ne.
Yaƙi da zuciya ne kar na yi aikin da na sani. Mu kula da rayuwa kar mi aikin rashin sani.
Na shiga ciki ina ta neman ki. Ashe kina nan?
Wallahi ina nan.
Na ji an ce kin dawo gida. Auren ya mutu ne?
Haba Fatima, ba ke min fatan haka ba. Aure na yana nan daram.
To me ke faruwa?
Wasu matsaloli ne suka sha kaina. Naga kuma dole sai na dawo gida na zauna na natsu. Na yi nazarin ya za a yi ma na warware wannan matsala.
Ta ya za a yi maganin matsala bayan baki faɗa min ba? Wani irin shawara zan baki kenan?
Gaskiya matsalar da ke kwakwalwar nan ko na shiga sarƙaƙiya. Ba na tunanin zan amayawa da wani abin da ke zuciyata. Ki yi haƙuri, ba wai darajar ki ce ba ta kai in gaya miki ba. A'a, amma magana ce ko ta hargitsa min kwakwalwata. Ki yi haƙuri.
Amma ki sani barin matsala a ciki ba ta magani har sai an fito an faɗe ta sannan za a yi maganinta. Ƙila daraja ta ce ba ta kai ki faɗa.
Fatima. Na yarda da ke Fatima. Zan gaya miki abin da ke damun zuciyata. A da can mun yi soyayya da mijin da nake aure. Wata harƙalla can daga baya ta haɗo mu da shi. Mun yi soyayya har aka sanar da shi na rasu. Ita ko izo gidan mu ya gaisuwa. Kuma muka zo muka sake haɗuwa ba tare da ya gane ni ba. Izo ya aure ni. Muna zaune lafiya da shi. Ina jin daɗin zama da mijina. Kawai rana ɗaya sai ya zo min da wannan wanda ya masa ƙaryar na rasu. A gaskiya Fatima, hankalina ya tashi. Na shiga ruɗani. Wannan dalilin ne ya sa ku na taso na dawo gida. Don ina tsoron ranar da zai gane. Ina ganin kamar ba zai zauna da ni ba. Zai ɗauke ni mara gaskiya.
Ki sani aure ɗan soyayya ne. Bai kamata ki yanke wannan hukuncin ba. Kamata ya ki koma gurin mijinki ki lallashe ki ku ci gaba da zama auren.
Fatima, kina ganin zai yiwu?
Insha Allah zai yi, kuma ki gwada ki gani. Za a dace. Ki koma ki ci gaba da zama a gidanki.
Haka ne. Kina ganin zai yiwu?
Insha Allah zai yi.
To, Allah isa.
Ki gwada ki. Ni dai shawarar da na baki kenan, kuma ki gwada ki gani. Insha Allah za a dace. Ki koma gidanki ki ci gaba da zama.
To, insha Allahu. Yau zan koma da daddare.
Komai zai wuce. Mu je ki raka.
Samun ki a gona tamkar na samu wata duniya ce wacce ba zan taɓa mantawa da ita ba na jin daɗin rayuwata. Ba kowa ne yake dace da mata a rayuwa ba, face ya yi zurfin tunani na a ina zai nemo irinku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ajiye mota yanzu yanzu, amma kafin na shiga na fito kamar kiftawar ido an ɗauke ta.
A cikin kuwa ya Manir?
Baba, ni ne Manir.
Shi kuma abokin naka?
Sunana Aminu.
Aminu ko? To masha Allah. Ban yadda da irin yanda Bilkisu za ta yi ta tara mun samari a ƙofar gida ba. To kuma da ne mata tambaya ta ce ta aminta da kai. Shi yasa na ce ka zo domin mu ɗan tattauna. Za ku iya tafiya, don haka ko da yaushe za ku iya turo magabatan naku. Na gode ƙwarai da gaske.
Bilkisu. Mai gidan zinare.
Ai tuwo na mai na kawai za a yi.
Allah.
Amma kuma na ji an ce kana da mata?
Ba a ba mai mata aure?
A'a, gaskiya ni fa tun da ban zo a ta ɗaya ba, gaskiya ba zan zo.
Wannan nake ganin kamar mota ta.
A. To mu je mu duba mana.
Nan fa gidan surukanka ne.
A ko gidan surukanka ne, Allah mu duba. Haba. Akwai wani abu da gani?
Tabbas wannan mota ta ce. Wannan gurin garin yin ribas na buga a jikin bishiya. Tabbas.
Yaƙi da zuciya